لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, daren Laraba, 24 ga watan Muharram, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan bakwai, shekara ta 2024 miladiya. Idan ba manta ba, muna cikin wannan littafi mai albarka na Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan, inda muka tsaya darasi na 209. Za mu tashi darasi na 210 daidai, kuma muna cikin Kitabu Salam, Kitabu Salam, na'am. Hadisi mai lamba ta 1413, shafi na 453 a wata nuskar. Za mu tashi babu sum, babun da yake magana akan poison, dafi. An gane ko? Yauwa, dafi da ake sawa a cikin wani abu don a cutar da wani. Bisin, idan aka kawo shi da sadin ya zama wani abu kuma daban na kurumtaka. Malik ya ce ana Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. In ba manta ba, satin da ya wuce akan sihiri muka yi bayani. To yau kuma bayani akan wato guba da ake sawa. Anna yahudiya, lalle wata bayahudiya a tatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta zo gurin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bishatin masmuma, da naman akuya, gasasshen naman akuya irin barbecue ɗin nan da ake, sai ta zo da shi, amma an yi poisoning ɗinsa, an sa wato guba a ciki. Fa kala minha, Annabi alaihi salatu wassalam yana son nama, Nabi yana son nama, musamman naman ƙaramar dabba. Saboda haka sai Annabi ya cizga daga cikin cinyar, ya mutsira ya ci, ya bismillah ya tura a bakinsa. To ya gaya duk sahabban da suke gurin su ma, ya ce kowa bismillah. Saboda haka fajiya biha, da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo da ya ci wannan akuyar, fajiya biha faqila. Wannan an yanke ma a ruwayar, amma wanda muka biya Adabul Mufrad za ku ga ya buɗe abun cewa Annabi alaihi salatu wasalam da ya zo ci, sai wata gaba a jikin akuyar ta ce, ya Rasulullah, kar ka ci, an sa mun guba. Da kanta ta gaya mar cewa kada ka ci, an sa guba. To Annabi ya riga ya gutsira, sai wannan gabar ta jikin dabba ta yi magana. Akwai wani da ake kira Bishir bin Albara bin Ma'rur, shi har irin masu sauran hannun nan ne, shi ya haɗe. Saboda haka kankace me wannan, shi ya haɗiye nasa. Sai Annabi ya ce aje faƙila, sai Annabi ya ce, wato ya ce aje a zo da ita. Aka zo da matan nan, sunanta Zainab bintul Harith, matar wani Sallam bin Mishkam. An yi saɓani akan, wasu sun ce ta musulunta, wasu sun ce bata musulunta ba. Sai Annabi ya tambaye ta, me yasa kika yi wannan abun? Sai ta faɗi wata kalma, ta ce ahbabtu in kunta kadhiban arihan nasa ank. Ta ce na so ne haka ne, in ƙarya kake yi ba Allah ne ya aiko ka ba, dan na hutar da mutane daga sharrinka. Wa in kunta sadiqan alimtu anna Allah sayudli'uka. In ko gaskiya kake, na san cewa Allah zai gaya ma. Shi ita shine dalilinta. Sai Annabi ya ce tashi ta tafi. Amma ya ƙyale mata akan kansa shi abin da taimar, amma ana cewa Bishir bin Albara bin Ma'rur ya mutu, sai Annabi ya ce to ƴan uwanta suna da haƙƙi su nemi haƙƙin ƴan uwansa, suna da haƙƙin da za su nemi haƙƙinsu. Sai aka kawo ta, aka yi mata kisas, aka kashe ta, ba dan ta yi wa Annabi ba, dan ta kashe wani. Shi cewa ya yafe, ta je.
Eh, shi sa ga a cikin wato Adabul Mufrad ya kawo shi ne a cikin babul afwi was safhi, babun da yake magana akan afuwa da kau da kai. A ƙarƙashin babun aka kawo hadisi. To sai annabi ya ƙyale ta, amma tunda ta shiga haƙƙin wani sai ya ce a nemi haƙƙi a kai tunda har ya mutu. To shine Anas dan Malik yake cewa sahabbai suna gurin fakila sai suka ce ala taqtuluha ya rasulullah, ba za ka kashe ta ba wadda ta yi wannan abun? Kala sai ya ce la, ya ce a fa ma ziltu a'rifu fi lahawati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya ce na rantse da Allah ban gushe ba ina hango bakin dafin a jikin hanka ta annaba, inda ya buɗe baki kana hango gurin yayi baki. To shi yasa ake magana akan cewa da annabi ya zo barin duniya sai da wannan dafin ya motsa domin ya samu cikakken ladan shahada. Eh, yawwa. To saboda haka cikakken ladan shahada sai da wani abin ya motso. Shi za a ga wani idan mutum ya zo rasuwa, mafi yawancin mutane wani ciwo da mutum ya taba ji ko wani accident da ya taba sai ga ya motsa, sai ka ga ya motsa yanzu. A ce tsohon ciwo ne tun yana shekara kaza ya taba kaza. To ana so a cika ma ladan ka kenan. To wannan shine kuma hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun rawaice shi, hadisi ne ingantacce. Ya hayya qayyum. Na'am. Yana nan, yana da girma. Kaga shi annabi alaihi salatu wasalam ya yafe, inda su ma wayancan ɓangaren sun ce sun yafe shi kenan, amma saboda girman haƙƙi sai annabi ya ce a nemi haƙƙin Bishir. To dalilin Bishir aka kashe ta, an kashe ta. Amma an yi saɓani akan in ka koma gurin malaman tarihi, wasu sun ce ta musulunta, wasu sun ce ba musulunta ba. To asali bai hude ko da yaushe duk abin da kaga yayi ba yana da ajanda a ƙasa. Wannan shine ka'ida, yana da ajanda a ƙasa. Eh, ba yahudiya ce. Eh, shi za a iya ce anna yahudiya a tatin nabi, wata bai yahudiya saboda ta sa annabi yana karɓar kyauta. Shi sa za ku ga duk wanda ya karanta tarihi ya kalli tarihin Banu Abbas da Umayya zai ga sarakuna sai mutum a wata sai ya canza masu koko, da yake mazan ne masu koko, sai ya canza sau nawa, sai amintaccen gaske ake sa koko, domin idan ka ɗauko wanda ba amintacce ba shi zai kashe ka. Sannan kuma ɗaya daga cikin tambayoyi masu hikima suna cewa kamar yadda ake wa interview, a zo tambaye ka, ana ta tambaye ka, za ku gane wa celebrities me ka fi so, sai ya ce kaza. Ai wannan a su Banul Abbas da Umayya ba a faɗa, domin idan ka faɗa ka gaya musu abin da ka fi so da shi za a yi ma illa, shi za a yi guba a sako a kawo maka ci, tunda ka fi son kaza. Wani ya ce ai shi ya fi son tuwon samo bita miyar kuka, to wani zan zai ma illa. Shikenan. Ba ne mutum. To wannan shine shi sa Allah ya gaya mana a cikin suratul Ma'ida, ai latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku. Allah ya ce zaka samu wanda suka fi tsananin gaba ga mutane, ga waɗanda suka yi imani su ne Yahudawa. Allah ne fa ya gaya ma ya ce bai Yahudi ya fi kowa tsananin gaba da kai musulmi. Amma yanzu mun ɗari yardan mu mun ba su, shi sa ba za a ga daidai ba, shi sa ake ta ganin matsaloli. Duk larabawan nan da kake gani, mafi yawanci shugabannin larabawa na ƙasashen nan sun raina musu hankali ne, saboda su mulkin ne a gaban su da san holewa, ba Qur'ani ba. Amma da Qur'ani suke kallo, tuni ya riga ya tona ba Yahudi asiri tuntuni. Za a zo a gama, wallahi shayi kawai za ku sha ku tashi, ƙarya ne. Gashi na ana ta yi muna gani, duk taron da za a yi na shan shayi ne, baƙin shayi za a sha a tashi kawai a tafi, a ƙara dawowa wani lokaci. Wannan dai abin da suka faɗa ba za su cika shi ba, in dai musulmi ya shafa. In kaga sun zartar da shi to maslahar su ce, ba ta musulmi ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta. To wannan ayar masuka ce, waye abrogating ɗinta? Babu, tana nan a yadda take, amma kuma mutane sun kasa fahimta. Allah fa cewa lan ba walan ba, lan tarda ankal yahud, ba zai taɓa yiwuwa ba bai Yahudi ya yadda da kai, wallahi sai dai ya ba lumbu lumbu.
Tuna Allah ya tona musu asiri, amma saboda kidahumanci irin namu kuma bin su aiki. To wannan shine me za mu koya ƙarƙashin hadisin. Ma yukhadhu min al-hadith jawazu qabuli al-hadiyya, ya halatta ka karɓi kyauta. Ita kyauta idan mutum ya ma dalili biyu ne, ƙauna da girmamawa, ita ce kyauta. Amma wanda kaga zai yi ma gori zaka ce baka so. Kaga annabi cewa an ma kyauta ka karɓa, tahadu tahabbu, wato ku riƙa yin soyayya sai a so ku, ku riƙa yin kyauta kai za a so ku. Shi yasa wani lokaci na taba faɗa cewa ba zai yiwu kai ka ce wai kai Ahlus sunna ne kana neman aure baka kyauta ba, ba sunna annabi kake yi ba, ka nemo sunnar da kake bi. Wa haka wasu ke fakewa da wannan, zai ta zuwa gurin yarinya baya bata komai, sai wai shi Ahlus sunna ne. Ƙarya kake wa sunna, ba haka sunna ta ce ba, ba haka sunna ta ce ba. An koya wa yarinya tarbiyya ne a gida cewa ta daina miƙa hannu, amma ban ka bata tana so. Shine ake ba da salo cewa idan ka bata mai tarbiyya ba za ta karɓa hannu da hannu ba, amma kai wani irin mutum ne, ai ajiyewa ake akan tabarmar da aka kama ko da duma, a nan gurin za ka sa envelope ka ce ga wata takarda in kin je ki karanta. Haka ake kyauta. Amma kai ta riƙewa kana ungo tana a'a tana so, kai ma baka yi niyyar bata ba, Allah ajiyewa za ka yi a gurin, kai tashi kai tafiyar ka. Ko da tana son ka, wannan abin yana ƙara danƙon zumunta, yana ƙarawa. Amma kai ta zuwa kai ka ce wannan yana nuna hoton cewa za a sha wahala da kai in aka shigo gidan. Ni dai na rasa ina suka samu wannan karatun, sai mutum waye ce shi Ahlus sunna ne kuma baya ba da komai. A ina wannan rowa ce, kuma a wajen rowa ne shi Ahlus sunna. Eh, idan zai yi rowa shi Ahlus sunna ne. Ƙara wato busar da yabanyar ka kake. Ai kana so yabanyar ka ta girma jikata, ko ana son ka to ka jikata, wannan shine ka'ida. Yawwa. To saboda haka qabulul hadiyya, karɓar kyauta, sadaka in mutum ya baka tausayin ka yake, amma kyauta girmamawa ce. Wani za ka kama fi shi kuɗi, ka fi shi hali, amma zai iya ɗauka wani abu ya baka. An sha ba da misali cewa ɗan tata Allah ya ƙara masa lafiya, wata dattijuwa ta taɓa kai masa zai auren yara, ta kai mar tsintsiyar laushi guda biyu. Ya yi murna da wannan abun, ya ji daɗi. Tsintsiyar laushi ba, me za a da ita a gidan? Ana da abin shara, amma ya ji daɗin wannan abun. Dalilin wannan sai aka yi sai da ya kai ta maka. Yana jin ya ji daɗin abin da ta yi masa. Kyauta girmamawa ce da soyayya. Saboda haka wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To karɓan an baka kuma ka karɓa, duk ko ka fi ƙarfin abu karɓi, domin karɓar ka za ta ƙara wa mutum wato nishaɗi wanda ya baka ɗin. Sannan kuma idan ka san me kake ya baka aiki, domin dole kai mara addu'a, alal aqal ka ce jazakallahu khairan. Sannan idan wato ka tuno, musamman ka tashi lokacin amsa addu'a da daddare ko a sujjadar ka, ka tuno wani ya baka kyauta, to annabi ya ce sai ka yi mar addu'a. Ba za ka daina yau wanda ya ma kyauta addu'a ba har sai ka ji yanzu ka biya shi. Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku alheri to ku biya shi. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu, in ba ku samu abun biya ba to ku yi taimar addu'a. To gwara addu'ar ai ita aka fi so. Shi yasa zaka ga akwai wanda suna da salon da idan mutum yana da wata buƙata, kawai wata kyauta zai ɗauka ta musamman ya je ba wanda ya gamsu da shi, domin ya san dole ya mar addu'a. To wannan abin da kake nema kai ba sai ka dage da addu'ar ba, wannan da zai ma bi zaharil gaibi mustajaba. Ya Allah ka biya wa na bukatunsa. Wanda wannan abin yana da muhimmanci matuƙa. Ya fi kai je gaban wani ya ba doka, ya baka ka'ida, ya ce za a karanta kaza ka kawo kaza, kun kauce hanya kuma ba za a karɓa ba, domin ba haka Allah ya ce ba. Amma ka nemi wani bai tambaya ba kawai kai maka kyauta, to ka haɗa shi da aiki. Tashi da dare ya ce ya Allah dan sunayenka kyawawa, wani ya yi min kyauta ka biya ma bukatunsa. Kai kuma bacci kake. Sai.
Mala'ikan da yake kusa da kai ya ce an amsa, ta shiga, walaka bi mithl. Saboda haka yana da muhimmanci gaskiya. Wannan hanyoyi ne da zaka ga in kana so wasu bukatun ka cimma, kuma kakkara yana a iya abin da kake da shi kyauta da shi, karkara yana. Hanyoyin amsa addu'a ne sosai. Na biyu, khawfil Yahudi wa su'i dawiyatihim. Kaji ba munin Yahudawa da mummunan ɗabi'arsu, an riga an gaya ma. Na uku, mu'jizatul lin nabi sallallahu alaihi wasallam, mu'jizar annabi alaihi salatu wasalam fi anna Allaha an daka lahu dhira'u shati, cewa gashi Allah ya sa karfata ta jikin akuya ta yi man magana. Sannan na huɗu, hifzullahi ta'ala li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min wusulil adha ilayhi, yadda Allah madaukakin sarki ya ba wa annabin sa kariya cewa wani abu da zai zo ya karshi bai isa ba, Allah ya bashi, wallahu ya asimuka minan nas. Babu sai babu ruqyatul marid, babun da yake magana akan an so yin ruqya ga mara lafiya. A ruqya mun faɗa tawaida kenan, ruqiya tashi sama kenan, amma ruqya shine daidai. Ana Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza ata maridan. Nana Aisha tace idan Annabi alaihi salatu wasallam ya je gurin mara lafiya, aw utiya bihi, ko aka kawo mashi, qala sai ya ce azhibil bas rabban nas ishfi anta shafi, in ishfi wa anta shafi. A wannan ruwayar la shifa illa shifauka shifa la yugadiru saqma. Akwai wadda ta zo kuma Allahumma rabbun nas azhibil bas washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa la yugadiru saqma. Duk wanda kai daidai ne, an kaddamar, an gabatar, an jinkintar kai cewa azhibil bas shine Allahumma ya Allah azhibil bas, ka tafiyar da ciwon da yake damun wani. Rabban nas, kai ne ubangijin mutane ya Allah. Ishfi wa anta shafi, ka bashi lafiya, kai ne mai ba da lafiya. La shifa illa shifa'uka, ba wata waraka in ba taka ba ya Allah. Shifa la yugadiru saqman, wato warakar da ba ta barin ragowar wani ciwo shine la yugadiru saqman, ba ta barin ragowar ciwo. Ai la yabra'u ahadan min illati illa bi fadlika wa rahmatik, ba wanda zai warke wato in ba da falalarka ba, shine la shifa illa shifa'uka, da falalarka da jin kanka ya Allah. La yugadiru saqman kuma shifa'an tamman la yatruku illatan ba'dahu, cikakkiyar waraka da ba ta barin wani ciwo bayan an warke din. Wannan addu'a ce mai kyau, ba a faɗa adadi ba kamar yadda aka faɗa akan as'alullah al'azima rabbal arshil azim an yashfiyaka. Saboda haka wannan yadda kaga dama za ka yi, ko kai ɗaya ko kai wutiri, duk yadda kai yayi. Me za mu koya a kai? Ma yukhadhu min al hadith istibabu ruqya bima warada fil qur'an was sunna min al adiya. An so kai mutum ruqya da abin da ya gangaro daga alqur'ani da sunna, daga addu'o'in annabi alaihi salatu wassalam. Na biyu, husnul khuluqihi sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawar ɗabi'ar annabi, wa tafaqqudihi li ashabihi, da yadda yake bibiyar sahabbansa, ma kasratu mashagilihi, duk da abubuwan da suka yi wa annabi yawa, wato kullum sai al'amura yake, amma duk da haka in ya ji baka da lafiya zai je duba ka. Na uku, addu'a bima warada fi hadha alhadith min as-sunna, addu'a dangane da abin da ya gudana na hadisi a sunna. Gashi na an gaya ma yanzu, Allahumma rabbun nas ko kuma rabbun nas azibil bas. Babu ruqyatul marid bil mu'awwidhat, babun da yake magana akan ayi wa mara lafiya wato ruqya da surorin neman tsari, falaki da nas da ikhlas, wa nafas, da kuma tofi a toba wa mutum. Ana Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana idza ishtaka, ya kasance idan bai da lafiya, shine ishtaka, idan ba shi da lafiya, sai ce ya qara'u ala nafsihi bil mu'awwizat, yana karantawa kansa falaki da nas. Shine bayanin da muka yi, kun ga satin da ya wuce akan sihiri.
To wannan abin da annabi ya karanta sihirin ya warware shine Falaki da Nasi. Su ya karanta aya 11, Falaki aya 5, Nasi aya 6. Mafi yawancin bokaye, mafi yawancinsu ba sa yin kulli da suke wa mutum ya haura 11. Sun kure da yawa su yi kulli shida, bakwai, domin aljanun da suke amfani da su, manyan aljanun za ga a wannan gaɓar suke. Wasu aljanu ne ake kira su rauka ya ilu, su dam da maya ilu, a ta kiransu ɗaya bayan ɗaya, kowane da ranarsa. To kulli da za a yi ma na makirci da sharri, kulli bakwai ko shida ko bakwai. To in boka ya kware sosai, wato boka ne irin na daji, ɗan bori, sai ma takwas, tara har zuwa 10, ba sa haura haka. To idan ya riga ya wannan kulle-kullen da zai yi na sharri a kanka, kana karanta kula a'udhu bi rabbil falaq, sai kulli ya ɗaya balle. Kana ƙara sura ta gaba, aya ta gaba, sai kulli na biyu ya balle. To shine zai zama kullun suna ta tufka kana warwarewa, suna ta tufka kana, wallahi sai wani yana nan shekararsa 50 ana masa sihiri amma bai taɓa kama shi ba, saboda kullun cikin Falaki da Nasu yake. Shi bai sani ba ma, domin already ya dahu da wannan Falaki da Nasa. Saboda haka wannan kuma wannan addu'o'in ka san su, ka iya tadabburin su, ka san girman su, su ne dai maganin da ba wani magani da yake karya boka, na rantse da Allah, sama da Falaki da Nasi. Amma wani gani yake sai ya je an haɗa man wani abu, an yi man wani kulumboto, an yi abu, sai ya ce ai ya je wani ya karya mar. Eh, wannan Falaki da Nasin da kaga, ai ita suna annabi sauƙi ne da ita. Duk abin da kaga ƙaramin yaron ka mai wayo ya kasa haddacewa ma, shekara 5, 6, yana da ƙwaƙwalwa ya kasa haddacewa, to ba addu'a annabi bace. Addu'o'in annabi sauƙi ne da su, kuma ga ba'ana mai faɗi, saboda addinin mai sauƙi ne. Yawwa, saboda haka wannan shine kaga sai ya ce bil mu'awwizat, da ababa neman tsari, qul a'udhu bi rabbil falaq. In kana so ta yi ma tasiri, sai ka hararo ma'anar. Sai ne ina neman tsari bi rabbil falaq. Wannan shi zai nuna ma annabi alaihi salatu wassalam wato lallai wahayi ake ma. Domin kaga hatta kullun da aka faɗa, me yasa bai zai zo ya ce kawai a'udhu bi rabbil falaq ba? Amma saboda yana so ya gaya ma wahayi ake wa, sai ya ce wato an gaya mar ya ce, bai cire wannan din ba. Da sai ya cire kawai ya ce a'udhu bi rabbil falaq, ka ɗauka duk ƙoƙarinsa ne. Amma sai ya ce Allah ne ya ce ma ya ce haka, ina neman tsari da ubangijin falaki, shine wato safiya, ubangijin safiya. Inna la faliqul habbi, wanda yake hudo da wannan hasken shine alfalak. Min sharri ma khalaq, ina neman tsari a gurin Allah daga dukkan abin da ya halitta. Ka duba ma'anar da kyau. Duk wata halitta da halittun Allah duk baka san wasu ba, iya wanda ka sani kaɗan ne akan wanda baka sani ba. To kowace iri ce, ina neman tsari a Allah a gurinka daga wannan halittar. Shine min sharri ma khalaq. Sai me? Wa min sharri naffathati, ita ce kuwa wa min sharri gasikin idza waqab. Ina neman tsari a gurin Allah daga sharrin wato gasikin, duhun dare, idza waqaba, in yayi duhun, ba nan zai biye dare bai bi cikin duhu yayi ta abubuwa. To lokacin da dare yayi duhu, ina neman tsari ya Allah a gurinka. Wa min sharri naffathati, kuma ina neman tsari daga wanda yake tofi, fil uqad, a cikin kulli, yana ta yana kullawa, yana ta yi, kai kuma kana gaya wa Allah. Shine min sharri nafathati fil uqad. Ya gama kullinsa, kana karanta wannan sai ka balla masa shi. Wa min sharri hasidin, ina neman tsari a gurin Allah madaukakin sarki daga sharrin duk mai hasada. Eh, idan hasada, kun san shi, ita matsala hasada hawa uku ce. Akwai wanda yana ganin ka da abin sai jiransa ya ɓaci. Shi sa ai malamai suka ce asalin al'ainu ma, duk wanda kaga yana da ainu, to asali Rikakken mahasadi ne, shi za ya koma har aini ta samu a zuciyarsa. Ba ka iya zama kana da ainu sai ka zama mahasadi tammi, domin shine wani abu kawai za ka gani ya burge ka, kawai sai ranka ya ɓaci, me yasa ba kai ba ne mai shi? To hasada lamba ta ɗaya shine wato mutum ya ga abu ina ma Allah ya ƙwace kowa ya rasa, shine mugu na farko kenan. Shi sai yake abin da Allah ya baka na dukiya ko ilimi ko sarauta ko mulki, Allah ya raba ka da shi, shi ba so yake ba, kawai Allah ya ƙwace kowa ya zauna a haka. Wannan shine hasada lamba 1. Hasada lamba 2 ita ce kuma Allah ya ƙwace ya bashi shi, ya ƙwace naka, ba wai irin naka yake so ba, a'a, Allah ya kwato naka kai ka zauna a haka. Wannan ma hasada ce. Ita ce wadda annabi ya ce iyyakum wal hasada, na hane ku da ina muku gargaɗi akan yin hasada. An gane ko? Sai ya ce fa innal hasada, kyawawan ayyuka, kamata a kulun naral hadaba, kamar yadda wuta take cin kirare. Wayannan biyun gaba ɗaya haramun ne kuma ba kyau. Sai ta uku, ita kuma wannan malamai suka ce baya kiranta hasada ma, sunanta gibda. Shine wane yana da ilimi, Allah ka bani irin iliminsa, irinsa ni ma na ba Allah madaukakin sarki na bautawa Allah irin yadda yake yi, wannan ya halatta. Shine la hasada illa fi sunataini, ko yawwa, ko kuma yana da dukiya, yana bin Allah da dukiyarsa, ba wato sharholiya yake ba, Allah ya baka irin ta kai ma ka bi. Shine annabi ya ce idan kai wannan fatan ma za a baka lada irin nasu, ko da baka da komai din. Kamar yadda za muka faɗa cewa ɗan tata ya taɓa ɗaukan biliyan 1 miliyan 1000 ya bawa alƙalam, kawai ya ce a je a gina. Irin wannan sai ka ji ina ma kai ne Allah ya baka wannan, gashi nan makarantar tana nan tana ta intaji, tana ta producing ɗalibai kala kala, kullum kowane ɗalibi yana da kamashin lada. To wannan shine abin da ake so kai gibda a kai, ina ma. To haka shi ma a ilimi, an gane ko? To shine wa min sharrin nafathati fil uqad. Sai ya ce wa min sharri hasidin, ya Allah ina neman tsari a gurinka daga sharrin mahasadi, idan hasada, idan ya hasadarsa. To sai ya ce wa yanfusu, sannan sai ya tofa. Idan annabi yayi sai ya tofa a gurin da ciwon yake. Falan mashtadda waja'ahu ko waja'uhu, yayin da ciwon annabi ya tsananta. Kun sa annabi alaihi salatu wasalam kwata kwata ciwon sa ya tsananta ne a kwana 5, daga ranar Alhamis zuwa Litinin, zuwa Litinin. Amma kafin nan kwanansa 12, ka iya cewa satinsa ɗaya yana zazzaɓin amma sama sama. To amma daga kwana na 8 zuwa na 12, to a wannan lokacin kuma sai jikin ya yi tsamari. Shine har sai na Abubakar ya koma jam'i, shi yake jan sallah. Amma da yana iya fitowa, zazzaɓin ne yana jin sa amma partially, ba bai kwantar da shi ba. Amma daga ranar Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, sai jiki ya nauyi, sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine. To yayin da jikinsa yayi nauyi, kuntu aqra'u alaihi, Nana Aisha tace ni nake karanta mar ba. Ta kwasan jiki yayi nauyi, tace ni nake karanta mar. Wa amsahu biyadihi, amma idan na zo a hannunsa zan riko, hannunsa zan riko in karanta wato surorin guda biyu. Hannunsa take rikowa ta karanta. Me yasa? Tace raja'a barakatiha, saboda ina ƙaunar albarkar hannun nasa. Eh, hannunsa mai albarka da shi za a shafe jikin, ba na ta hannun ba. Tace hannunsa zan riko in tofa mar, sannan a shafa a jikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Ma yukhadhu min alhadith ibahatu an-nafs fi ruqa wa tabarruki bihi. Ya halatta wato ayi tofi da tawaida, a nemi albarkacin wannan abin da aka karanta din. Na biyu, bayanu azami ma asaba annabi sallallahu alaihi wasallam min shiddatil maradi inda wafati. Bayanin girman jarrabawa da Allah ya jarraba annabi alaihi salatu wasallam da shi ta rashin lafiya lokacin da ya zo barin duniya. Wane mutum?
Na uku, jawazul mashi bil yadi inda ruqya. Ya halatta wato a shafi mutum da hannu yayin ruqya. In namiji ne ka je duba shi, zaka iya to ba haka shafa ma ko ka taba gurin, kamar yadda Ibn Bukhari ya ka a cikin Al-Adabul Mufrad. Amma idan mace ce ba za ka taba ta ba, amma namiji ne ba laifi ka taba, ka dafa shi, ka kai ma addu'a. Har babu ya kawo a Adabul Mufrad. Na uku, jawazul masi bil yadi inda ruqya. Na huɗu, jawazul ruqyati lil marda. Ya halatta a yi wa mara lafiya ruqya. Wasu ɗauka suka yi sai kana da aljanu ake ruqya, ba haka ba ne. Ita ruqya ba sai da aljani ba. Eh, zo ruqiya su tashi sama suke kenan. Eh, amma ruqya ba sai da aljanu ba, ko ciwon kaiwa ana ruqya. Duk wani ciwo da kowane iri ne zaka yi, addu'ar da zaka yi ita ce ruqya. Na'am, babu istihbabur ruqya min al-ayn. Na'am, rubutu, ai rubutu malamai sun yi saɓani akai. Idan rubutu zallan Qur'ani ne, to an yi saɓani akai. In ko babu ba Qur'ani, Qur'ani ne da kulumboto, wannan haramun ne. Wanda za ga an rubuta Qur'ani da dalasim, za ga wasu lambobi ko ka ga wasu sunaye ka gansa a ciki, wannan kwata kwata ba alqur'ani ba ne, ba Qur'ani ba ne. To amma idan Qur'ani ne zalla, sahabbai sun saba, wasu suna ganin ya halatta a sha, wasu suna ganin bai halatta a sha ba. Haka ba wani rigima, tun daga kan sahabbai aka saba, sai Ibn Abbas, suna na Aisha, simple. Wasu a cikinsu suna ganin kamar wannan sahabin Amr bin al-As, Abdullahi bin Amr bin al-As, yawwa, da kuma ɓangaren su Abdullahi da Abbas da suna na Aisha. Saboda haka wasu suna ganin tawaida ka karanta ga ladan karatun ga kuma abin da yake wancan, kuma rubutu kawai za a idan aka rubuta sai suke ganin da an shafe shi, ai an shafe rubutun. Amma dai ikhtilafiya in dai Qur'ani ne zalla ba haramun kai ba. In Qur'ani ne zalla ya danganta da ƙarfin imanin mutum, sai tsaya inda zai tsaya. Wannan shine. Amma wanda ba Qur'ani, ko a Qur'ani aka dora da wani abu, ko lamba ɗaya ce aka sa, haramun ne. Ballantana masu sunayen aljanu. Ya sin wal Qur'anil Hakim, sai a ce ya damdama ya ilu, innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim, ya shamsa ya ilu. Wallahi wannan kafirci ne. Damdama ya ilu shi ma a cikin Qur'anin ya zo? Ba ciki ya zo ba. Kaga ya zama ko a sa sunan mutum a kewaye, duk ma anzalallahu biha min sultan. Za ga yadda ake in ka ɗauki buridin Yasin, za ga yadda ake wa mubin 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 ɗin nan guda bakwai ta cikin Yasin, kowace kowa da salon da yake zuwa da kowa da ko ni yanzu na ci na koshi zan iya zuwa da sabon salo kuma za a karɓa. Shine kawai. Alaikum salam. Na'am. Sai kuma su kuma ba wasali ba yaya. Ƙwarai kuwa, duk wannan salo ne kawai, dabaru ne, ma anzalallahu biha min sultan. Amma yanzu me yafi daɗi? Me yafi daɗi irin ka zo kana karanta wato addu'o'in da bakinka kana tuno girman Allah? Ai ba abun me yasa za ga hatta karatun wanda zai ma yana so wannan tadabburin da yake ne da girman Allah da yake tunowa yake sa Allah ya warkar da kai. Tadabburin da yake ga ladan ka karanta ga kuma shi garaɓasa ta ka warke. Shine ba min babi aula. Ka karanta din kuma mutum ya zo, me yasa zaka ji an ce ma magabata suna cikin ambatan Allah, Allah ya zara ransu? Ai gwara ka koya wa mutum suna ambatan Allah, Allah ya zare ransu. Mutum ya saba da addu'o'in da kansa, insha Allah ta'ala in ya saba ko baya magana, in ya zo mutuwa sai Allah ya ara man lokaci ya magana. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Duk wayannan abubuwan duk ma anzalallahu biha min sultan. Ka san babban illar da muka samu shine wato culture and norms da suka mamaye addini, shine shi za ka samu matsala. To shi za in mutum ba karatun yake ba, ba zai gane cewa an cakuɗa ba. Sai ana yin karatu yau da gobe sai ta ware tsaba Da tsakuwa. To shi amfanin karatu kenan, wayar da kan mutane cewa ka waye cewa fa bin sunna annabi ya fi komai sauƙi, ya fi komai daɗi. Kuma me ya fi daɗi? Ɗanka yanzu yau da gobe idan kuna kwanciya da shi kullum ka nema addu'a ka shafa mar, wallahi azim da ya fara wayo wata ran za ka kafin ya fara iya shi ba sai ya haka kawai ya shafa. Yana fara magana za ka ji yana yi da kansa. Yana fara magana za ka ji yana yi da kansa. Wannan shine abin da ake so. Ka kuma yi ginin da ba zai rushe ba. Amma an kai ma wani tsari da wanda ba wannan ba kuwa, to za ga kullum zai zama yana wato yana dogara da wasu ne. Duk wanda ba a yi ba ba zai iya ba. Abin nufi ya dogara da shi sai ya je gurin gobe da nisa, to duk ran da ba shi da kuɗin zuwa ko ya kasa zuwa, to haka zai zauna ba zai komai ba. In ma jifansa ake, duk jifan da aka yi sai ya same shi. Amma in ya iya addu'o'i shikenan. Amin ya Allah. Wannan shine. To shine yake cewa istihbabu ruqya, an so a riƙa yin ruqya min al-aini daga kambun baka ko ido. Mugayen mahasadan nan kenan, wanda zaka gani abu zai yana burge su. Shi yasa ake fama da yara in zaka fito daga gida har manyan, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Waɗannan fa su suke tsare ka daga baki, don masu wannan mugun bakin ba sanin su kai ba. Amma idan aka yi duk abin da zai faɗa ba zai taɓa mutum ba. Ka yi addu'o'inka, ka yi azkarus saba, ka yi addu'o'in fitowa daga gida, ka yi na hawa abun hawa, ai ka more, ka more, cikin kariya Allah kake tafiya. Sai ga ko wani masifa ce za ta zo, sai ka ga sai ka bar gurin. A ina barin gurin kaza, ba wayanka ba ne, wannan addu'o'in ne da ka ba wa Allah ajiyar kanka. Shi kuma Allah la ta'khudhuhu sinatun, ai tunda ka kai kanka gurin wanda baya gengedi ka sha. Duk kuma gurin wanda zaka, duk yadda yake da bindigogi da makamai, yana gengedi yana bacci yana yi. Ai duk wanda Allah ya bashi bacci da gengedi da cin abinci ya gajiyar da shi, gajiyayye ne. Ga mantuwa, in dai Allah ya dora ma wannan to kawai kai gajiyayye ne. To shi kuma Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ba gengedi ballanta na ya baccin. Na karanto mana hadisin Bukhari wanda Annabi Musa yake cewa ya Ubangiji, me yasa baka bacci? Suna magana da Allah, me yasa baka bacci? Sai annabi Allah madaukakin sarki ya ƙyale shi kawai. Sai Allah ya halicci karau kofi na tangaran a gefensa, ya ma manta da yayi waccan maganar. Allah ya sa man mantuwa. Sai ya ce ya Musa, ya kai Musa, ya amsa. Sai ya ce ɗauki wannan kofin ka riƙe. Ya ɗauka ya riƙe. Can kawai sai Allah ya sa ma gengedi na ɗan sakanni. Yana fara gengedin nan bai ankara ba sai ya saki wannan karau ɗin. Yana sakin kofi ya tarwatse. Yana farkawa ya san yawa Allah laifi, sai ya tafi zai sujjada. Sai Allah ya ce dakata, dakata. Ya ce wannan ita ce amsar tambayar da kai ɗazu. Me amsar shine inda muna gyangyaɗi ai da duniya ta rikici. Kulla yawmin huwa fi sha'an. To tunda ka kai kanka ajiya gurin Allah, ka fi ƙarfin kowa wallahi. Me yan sanda, yan sandan gajiyayyu ne, domin ko ba komai za su ce su sha, za su buƙaci su je su zaga, ko baccin bai zo ba. In ko ba a yi bacci ba to suna tsaye za a yi abin ba su sani ba, domin sun shiga wani yanayi. To la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, saboda gajiya. In ko ba haka ba zai ta shirme, zai wato kukin bindigar sai ya ɗauka ma ba kai ba ne ya dirka ma. Eh, saboda duk bacci ya lulluɓe idan. Yawwa, saboda haka wannan shine Allah ko baya gengedi. Ai kullun na tuna wannan gurin wallahi, cewa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, sai mu ce wato mun yi ta wani malamin ya ce an gaishe ka Allah. Ya rasa ba me zai ce, kawai zai ce an gaishe ka Allah. Eh, ka rasa a hannunka yake, ko kuma kuna tafiya kawai ka ga wani yaron ya hawan tsila, Yana ana nuna ma cewa da za ku fito kai ba kai mara addu'a ba. Sai a dage a riƙe wa yara addu'a. In za a fito ba su iya ba, kai za ka yi ka shafa musu, kuma ka faɗa su ji. Yau da gobe yana riƙewa, suna da ƙwaƙwalwa da take duk abin da ƙwaƙwalwa ta ji fayil take ɗauka ta je ta ajiye shi a ƙarƙashin cikin ƙwaƙwalwarka. Ran da wato abin ya dawo sai a zaro fayil ɗin. Eh, wannan gigabyte, cikakken gigabyte ma kenan. Shi baya cika, amma shi na cikin ƙwaƙwalwa baya cika. Kana ƙara ɗura masa mai yana ƙara expanding. Shi na ƙwaƙwalwa haka yake. Amma namu yanzu kana cika shi yana ƙara gaya ma fa na kusa cika. Yawa, ka kiyaye ni, na kusa cika. In ba haka ba zai zo ya shiga wani yanayi. Yawa, an gane ko? To wannan shine. To sai ya ce an Aisha radiyallahu anha anil Aswad bin Yazid, an karbo daga Aswad dan Yazid radiyallahu anhu qal, lalle ya ce sa'altu Aisha anil ruqya min al-humma. Ne wa na Aisha tambaya dangane da ya ake ruqya ta zazzaɓi. Fa qala, sai ta ce rakasa annabi sallallahu alaihi wa sallam ar-ruqyata min kulli dhi humma. Annabi yayi sauƙi, ya ba da dama ga duk wanda yake zazzaɓi yayi tawaida, yayi ruqya. Duk wanda yake zazzaɓi yayi ruqya, ya karanta addu'o'i. In ka ga ba su ba tasiri, wato baka san tadabburin su ba. Kuma cewa kai bari mu gwada, yadda wasu ke faɗa, bari mu jarraba. Ba a jarraba Allah. Yawwa, sakar masa ake kawai. Udkhulu fi silmi kafatan, ba wai zancen bari mu gwada. Panadol ake gwada malam. Eh, saboda haka in shi Allah madaukakin sarki kawai sallama ba ake. Yawwa, shine abin takaicin wani zai sha Panadol ba zancen gwaji, yanzu zaka je ai yanzu zan miƙe. Irin wannan imanin da kai da Panadol so ake kai fiye da shi a gurin Allah. Kullum muna ba da wannan misalin. Lokacin da Fir'auna ya tuso Annabi Musa a gaba, shi da tawagarsa sun kai sun lullunka su sau 10, mutum kusan 100,000 suka biyo, mutane 'yan tsirari suna tsakiyar ruwa. Fir'auna kuma ya zo bakin ko gaba, shi da tawagarsa da makamai da ababen hawa. Mutanen Annabi Musa na juyawa da suka hango Fir'auna sai suka ce ya Musa inna lamudrakun, ya Musa shi kenan an kama mu. Wallahi ko juyowa bai ce kalla, ya ce ba zai yi ba, ba haka ba ne. Inna ma iya rabbi sayahdin, Ubangiji na yana tare da ni, shi zai shirye da ni. Ko kula su bai ba, saboda ya yarda da waye zai mar. Shine bai daga hannu ya ce rabbana dmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Ya Allah, duk dukiyar da suke takama da isa ka shafe ta, ka kama zukatansu, ka kulle zukatansu, don ba za su yi imani ba sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Ba su bar gurin ba, suna tsaye da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun. Allah ya madaukakin sarki ya ce ya Musa qad ujibat da'watukuma fastaqima. Ya kai Musa, mun ji addu'a ku, ku daidaita. Fala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun, kar ku bi hanyar waɗanda ba su san ni waye ba, in ji Allah. Saboda haka na riga na amsa. Allah ne bai gaya mar ya amsa, sai ya saurari wasu. Ya san inna Allah la yukhliful mi'ad. Shi zai ce inna kalla, ka san kalimatu zajirin wa rada'in, kalma ce ta kai dakata, wa ya gaya ma bar wannan maganar, shine kalla, ba haka ba ne. Inna ma iya rabbi, ya ma jiyo ya gansu ko kallon su bai ba, ballantana ya ga yawan su. Ubangiji na yana tare da ni, shi zai shiryar da ni. Ya dora ya gaba. Amma mu yanzu mutum zai abu ya riƙa raba kafa, ce to bari mu gwada. Ba a gwada Allah. Ka ƙyale abu, duk abin da ka yadda zai ba kawai ka ƙyale masa zai yi. To wannan shine. Shi sa ai da na ji wani yana cewa wai wannan yanayi da muke ciki anya za mu fita, nace amma ka raina Allah. Raina Allah ne mutum ya ce wai wannan yanayi za mu fita kuwa? A ubangijin da yake wato kula da mutane shi baya nan kenan. Yanayin da kake ciki yanzu an yi yanayin da ya ninninka wannan bala'i kuma an fita, kuma ka ce wai za a fita.
Iyayenmu na gaya mana akwai lokacin da aran sabulu ake, mutum yana gandu zai tafi, sai in tafi gurin Malam Galin ce da Allah ba aran sabulu zan yi wanka a Hausawa. In na yi wanka da shi in mayar mar, in ban mayar ba ya biyo abin sai ya ce baka bani sabulun nan ba ba. Kai ka taba haka yanzu a duk a yanayin da ake ciki kana haka? A wannan yanayin da ake ciki ka taba sa wando mai maho, mahon kuma mai yawa? Malam Umar, ka san maho ai ko? Eh, kuma te kaga shi yake kuma tela ne, shi yake nuna ma duk ba a ma san shi ba. Shine a yanzu da ba a yin sa kwata kwata, duk talaucin mutane za ga mutum baya faci, katotan faci za ka gani sai da ya koma ado ma. Sai ga mutum ya yi ba ado ba ne, tsabar wahala ce. Amma haka za ga an yi guda uku huɗu a wandan ko a riga, kawai sai a ce kuma abin da zai baka kamar wannan riga sai a ɗau bulu yadi a makala, ina gaya ma. Amma duk a wannan yanayin ba za a gode wa Allah ba. To shi Allah baya sa haka, yadda za ka yi da shi ne yake komai, to zai fitar da kai, zai fitar da kai. To wannan shi ne, to shi ne yake cewa to ta ce Annabi alaihi salatu wasalam ya yi rukusa akan wato a yi ruƙuya ga dukkan wani zazzaɓi. Hadisi na gaba na Aisha radiyallahu anha annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu lil marid. Da Aisha ta ce Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana gaya wa mara lafiya, yana cewa da shi bismillah turbatu ardina biriqa ko biriqatu ba'dina yashfi saqimuna bi idhni rabbina. Kaga hadda lafiya cewa da sunan Allah turbati ardina, wannan ƙasar ta garinmu, abin da Annabi yake sai sa hannunsa a ruwa ya taɓo danshi, sai ya taɓa ƙasar Madina, sannan kuma sai ya shafi mara lafiya. An fahimta da kyau ko? To sai ya faɗi wannan kalmar, ya ce da sunan Allah wannan ƙasar ta garinmu Madina, biriqatu ba'dina, da kuma tofin wasu daga cikinmu, shine bayan ya taɓo ƙasa sai ya tofi a hannun, ya tofa, shine biriqatu, yawu kenan. An gane ko? Da yawun wasunmu, yashfi saqimuna, Allah yake warkar da marasa lafiyarmu, bi izinin rabbina, amma da izinin Ubangijinmu. Ba yauwa, da izinin Ubangijinmu, ba wai kar ka ɗauka yanzu shine malamai suka ce mujarrabi an gano wani ganye ko wani abu yana yi a ciwon kai ko ciwon ciki, to sai a ce yana yi amma da izinin Allah, shine bi izinin rabbina. Kamar yadda ƙasar Madina take wato ana amfani da ita wajen waraka, haka kai ma zaka iya nemo ganye ko wani abu da kasancewa zai yana amfani wajen ciwo kaza, amma da izinin Allah, duk ɗaya ne. Eh, Allah ya ba ku ilimin da za ku gano ganyayyaki, ba laifi ba ne, amma ku sani wa ma wato bi na bihi min ahadin illa bi iznillah. To haka shi ma warakar ita ma illa bi iznillah, cuta sai da izinin Allah, haka waraka ma haka. Na'am. Eh, amma idan an gano mujarrabi ne da wannan ƙasar cewa aka yi amfani da ƙasa mutum zai iya samun sauƙi a wani ciwonsa, amma ka gane cewa da izinin Allah. Shine na ce mu ma yanzu ya halatta ka gano wani abu da yake warkar da wani ciwo, amma ba shi ne yake warkarwa ba sai da izinin Allah. Ya halatta, ilimi ne ai, ba dole sai ƙasar Madina ba. To mu tsaya kenan. Kun daga mun abun nan, abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Muna roƙo Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Musulmi marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka inganta lafiyar mu. Iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu da ƙanne da yayye da suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu da gafara. Idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ƙasar mu Allah ka zaunar da ita lafiya, duk abin da muke jin tsoro Allah ka ijiye mana shi. Talauci da kuncin rayuwa da ake fama Allah ka yaye wa al'umman musulmi. Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka sa damunan mu ta zama mai albarka. Allahumma aminna fi awdanina wa aslih a'immatana wa la umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ardaka ya rabbal alamin. Wa salli allahumma sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.